Kusan tare Ramadan da Anna suka shigo ɗakin. Sanye yake cikin ƙananan kaya da tun ɗazun ya canza. Anna ce kawai ta amsa masa sallamar da ya yi cikin tsuke fuska. Rauda kam da ke fama da kunyarsa dama bata yarda ta motsa ba, ba kuma ta ɗago ba. Zama ya a ɗaya daga sofas ɗin, idanuwansa akan matarsa da yake ji kamar ya je ya rungume ta. Sai dai ya daure ya ɗaura fuskarsa don tun da ya ga yanayin Anna ya san fushi take da shi. Yanzu ma maimakon ta kira shi da wayar ta, Baffa ta sa ya kira shi yana sashinsa. Yana ƙullawa da kwancewa akan yadda zai zo ya tafi da Rauda can. A hankali ya janye idanuwan nasa akan ta yana jingina kansa jikin kujera ya lumshe su. Cikin ɗan furzar da numfashi ya ce, "Anna, gani." Shiru kamar ba za ta kula shi ba, tana ta ƙoƙarin saka ma Rauda safa mai kauri a ƙafa bayan ta murke ƙafar da wani mai da ita ta san amfaninsa. Sai da ta gama tsaf ta kamo hannayen Rauda su ma ta shafa mata man ta saka mata safar hannu. Sannan ta yi magana ba tare da ta dube sa ba tana rufe man. "Magani nake buƙata da za ta sha." Idanuwansa ya buɗe tare da ɗagowa, sai ya sauke su akan Rauda da sam ta ƙi kallon ko inda yake har yanzu. Kafin cikin ƙanƙan da murya ya ce, "Waye bai da lafiya?" Wani shegen kallo Anna ta zubo masa cike da harara, kai ka ce idon ta ne zai faɗo. Da kuwa ta watsa masa a zafafa ta ce, "Ramadan, ungo wannan." Tattausan murmushi ya saki mai sanyi yana lamshe idanu ya sake buɗewa a lokaci guda. Fuska ya ɓata sosai cike da maraicewa kamar ba shugaban ƙasa Ramadan ba. "Wai ni Anna kamar ma fa kina jin haushi na." Harara ta sake dalla masa tana janyo bana ɗin turare kamar za ta jeho masa. "Oh, sai ma yanzu ka fahimci haushin naka nake ji ashe." Ta kara maganar da yin kamar za ta je ho masa. Har abin ya so ba Marauda da ke kallon su da wutsiyar ido dariya. Amma sai ta gimtse yana sake kau da kanta da ke mata tsananin ciwo gefe. Hannu ya ɗaga mata alamar saranda. "Kin ga, ya haƙuri, ijiye bona ɗin. Ina arziki ranar Monday a ganni da fasasshen kai a zata matata ce ta fasa min." "Oto bara na fasa ɗin, ai gara su ma yi zaton haka ne, ko ba komai ta rage zafin muguntarka." Tasowa ya daga kujerar, murmushinsa na sake faɗaɗa. Ya zauna kusa da Rauda a gefen gadon yana mai riƙo hannun Anne ya amsha bana ɗin. "Yi haƙuri ta gaban goshin Baffi, yanzu me ake so na yi?" Ya yi maganar da juyawa yana ɗaura hannunsa a goshin Rauda da kunya ta dabaibaye ta kamar ta nutse. Saboda yadda ya zauna gab da ita sosai duk da baya taɓa jikinta dai. Miƙewa Anna tai tana mita ta fice. "Ka tambaye ta abin da ke damunta, ka sa a nemo mata magani kafin na dawo, kuma ku tattara ku bar min ɗaki, barci zan zo na yi." Gwalo ya ba ma bayan Anne kafin ya maido dubansa ga Rauda. Jawo ta kawai ya yi jikinsa ya rungume ta baki ɗaya. Rawa jikinta ya fara yi kaɗan-kaɗan har yana iya jin gudun da zuciyar take yi. Ga zafin da jikinta ya ɗauka sosai na ratsa shi. "I'm sorry, Ustaziya." Ya faɗa a hankali cike da tausayinta. Ita dai babu bakin magana sai ma lafewa da ta duk da tsoron da ke tattare da ita nashi. Kusan mintuna 3 suna a haka kafin ya ɗago ta daga jikinsa. Hannu ya sa ya share mata hawayen da ke sako mata a kumatu. "Ya haƙuri, kukan ya isa haka sweetheart, amma me yasa ɗazun baki shiga ruwan da na haɗa miki ba?" A hankali yake maganar cike da natsuwa. Da ƙyar Rauda ta iya buɗe baki ta ce, "Akwai zafi ne." "Ai zafin shi ne zai taimaka miki Aminatu, gashi kin ƙi yin hakan ya saka miki zazzaɓi. Har kin tona mana asiri wajen Anne, dama duk mai hankali da zai lura da tafiyar ki a gidan nan ɗazun." A ɗan tsorace ta ɗago manyan idanuwanta a karon farko ta kalle sa. "Ya Ramadan, kowa ya sani kenan?" Ta yi maganar cikin rawar murya, wasu hawayen na rage-ragen sakkowa. Dariya da tausayi ta bashi lokaci guda, maimakon ya bata amsa sai ya sake rungume ta. Kusan minti 2 ya sake ɗago ta. "Kin ga, tashi mu je ki sha magani, don tun ɗazu na sa aka kawo miki. Gashi Anna dama ta kore mu, duk da na san ita ma ba iya kwana za ta yi a nan ba sai a bayan Baffi. Shi yasa ke ma take so ki je jikin mijinki ki kwanta ki more." Hannunsa ta turo don yanda ya maganar ba abin da hannunsa ke mata sai kunya ta sake lulluɓe ta. "Ni Allah ka bari." Iyayi, na san dai kina nan daɗi ya rufe ki, ba za ki kwana ba tare da mijinki ba. Inna lillahi, Allah ya Ramadan ka iya shiri. Su yaya an ji jiki, wane yayan zai yi badarin da ne a ranan? Hannu ta sa ta toshe masa baki da sauri kafin ma ya ƙarasa. Da ƙyar ya iya danna dariyarsa yana janye hannunta. "To shi kenan, na yi shiru." Ya san ya kora su Basma tun ɗazu. Anna kuma tana sashen Baffi, sai kawai ya duƙa wai Rauda ta hau ya goya ta. Ƙin yarda ta yi ita kam, ganin za ta ci gaba da ɓata lokacinsa ya ɗauke ta cik suka fice. Tana ta mutsu-mutsu da roƙon ya sauke ta, bai saurare ta ba.
Dole ta yi saurin saƙalo hannayenta a wuyansa jin kamar za ta faɗi. Ta lumshe idanuwanta da hawaye ke zaryar fitowa, kunya kamar za ta halaka ta. Fatanta su je lafiya inda za su ba tare da wani ya gansu ba. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, don suna shigowa falon da ya raba sashinsa da na su Anna suka yi kicibis. Sai dai Ramadan ya ɗauke kai kamar bai ga Anna ba, don shi ma dai kunyar ya ji. Ɗan murmushi Anna tai tana bin su da kallo kafin ta sauke ajiyar zuciya da numfashi. Tana mai bin su da addu'o'in zaman lafiya da samun zuri'a masu albarka. Har ya isa ƙayataccen bedroom ɗinsa da komai na ciki yake kalar royal blue and golden. Bata yarda ta buɗe idanuwanta ba. Ya dire ta a saman lallausar gadonsa da ya ji shimfiɗu masu inganci. A nan ma da rumfa ta net white color mai kwalliyar blue kaɗan-kaɗan. Allah nauyi ne da ke ustaziya, wannan ai sai ki sa na rame. Ya faɗa cikin kunnenta tare da sumbatar kuncinta na hagu. Ita dai bata motsa ba, balle ta buɗe ido. Sai da ta ɓata fuska da tura baki ta ce, "Tana da nauyi." Murmushi da ɗan lips ɗin a hankali. Allah da zafi ya Ramadan. Ai dama dan ki ji zafin na yi, idan kuma wannan yayan bai fita bakin ki ba, Allah sai na zo na dar da ciwon na bambanta miki tazarar da ke tsakanin yaya da ni. To ni me zan ce dan Allah? Oho, ya rage naki. Tashi ki sha magani ki sa kayan barci kar wannan tawul ɗin ya sa mura kama ki. Da ƙyar ya iya saka ta tashin ta sha magungunan da tun bayan sallar magrib aka kawo masa su. Dan tun da ya ga yadda take tafiya ya yanke shawarar neman su. Kayan barci ya ijiye mata ya shige toilet. Hakan ya bata damar sakawa da sauri-sauri ta yi amfani da designers turarukansa masu ɗan karen ƙamshi. Ta haye gadon da sauri ta yi kwanciyar kai da ƙafafu tare da yin addu'a. Kafin ma ya fito ta ja bargo har saman kanta. Dan ta san kaɗan daga aikinsa ya fito da towel babu kunya a gabanta. Ilai kuwa hakan ya fito kansa tsaye. Ya ƙaraso har gaban gadon saboda wayarsa da ke ringing. Kasancewar a ta gefen can ɓangaren Rauda ta kwanta, shi kuma sai ya zauna a gefen gadon ta ɓangaren da ta bari domin shi. Yana goge ruwan fuskarsa da jikinsa yana wayar da Eji da ke kula masa da business ɗinsa a can Amerika. Cikin harshen Turanci suke maganar cike da ƙwarewa, don haka Rauda ta shagala a saurarensa. Don yadda harshen sa ya karye ba ma za ka ce ya san wani yaren Afirka ba. Wayar ta ɗan ja shi lokaci don har ya miƙe ya koma gaban mirror. Yana gyara jikinsa yana ci gaba da wayar har ya shirya cikin tattausan kayan barci. Kafin ta ji ya sake zama a gefen nata. Kaɗan ta ɗaga bargon ta leƙa shi. Sai ta gansa da kofin tea da ke ta tururi sai kuma laptop da yake ƙoƙarin kunnawa. Har sannan wayar na maƙale a kunnensa. Shagala ta a kallonsa, ƙasan zuciyarta na gode ma Allah da ya azurta ta da samunsa matsayin miji. Banda ƙaddara ita ta san ko a 'yar aiki ba za ta ishi Ramadan kallo ba. Sai dai Ubangiji shi mai rahama ne mai kuma jin ƙai. Sannan mai ƙaddara abin da ya so ga waɗanda ya so ko da akwai tazarar nisa ta rayuwa ko yare ko addini ko yanki a tsakanin bayinsa. Ya ja lokaci yana aikin sai dai ya ijiye wayar tuni. Har barci ɓarawo ya yi tasiri kan Rauda saboda maganin da ta sha. Ramadan da idanuwansa ke famar raɗaɗin barci ya kai hannu bisa goshinsa. Ya murza da furzar da iska mai nauyi. Ya gaji matuƙa gashi abin da yake yin mai mahimmanci ne. Dan kayan da za su fitar ne a sabuwar shekara AG ɗin ke son ya duba abin da bai yi ba su ijiye sa gefe. Wanda ya yi su fara packaging ɗinsa yadda ya dace da miƙa shi ga 'yan talla kafin a fitar. A hankali ya rufe laptop ɗin bayan ya kashe yana ɗan danna gefen wuyansa. Alamar riƙewa. Kofin da ya sha Lipton da laptop ɗin ya sauke ƙasa. Kafin ya koma toilet ya ɗauro alwalar barci sannan ya hawo gadon da danna wani abu. Net ɗin ya buɗe gaba ɗaya ya lulluɓe su. Sai ɗan hasken fitilar cikin gadon da ya kunna ya kashe ta ɗakin gaba ɗaya. Bargon da Rauda take ƙwadandane a ciki ya ɗage sai ya ga ashe kai da ƙafa take kwance. Kansa ya ɗan girgiza kawai, ya san tada ta yanzu wani aikin ne kuma. Sai kawai ya kwashi pillows ɗin shi ma ya maida inda ta sa kanta don ba zai iya yarda da kwanciyar kai da ƙafa ba shi da matarsa. Gara a ce ɗaki suka raba ko gadon. Dan lokaci Amna ko faɗa suka yi da ita bai yarda da raba ɗaki ba. Dole ta kwana tare da shi ko za ta kwana masa kukan baƙin cikin da ya tusa mata. In ma ita ce ta yi masa laifin duk zafin da yake ji a ransa ya gwammace su kwana waje guda ɗin. Shi kuma ya san a inda zai fanshi haushinsa, ai mugu ɗan masa. Sai da ya janye bargo gaba ɗaya ya kare mata kallon yadda kayan barcin suka yi mata kyau.
Kafin ya saki wani ɗan guntun murmushi da iya leɓɓa ya tsaya masa. Jikin nata ya taɓa ya ji zazzaɓin ya sauka. Sai kaɗan da bai da hucewa ba dai. Filon da take kai shi ma ya ɗaura kansa suna fuskantar juna. Ya sumbaci goshinta da leɓɓanta sannan ya yi masa addu'a ya ja bargo tare da rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Da asuba ya riga ta farkawa sai dai yana motsawa ita ma ta farka. Gaba ɗayanta a jikinsa take lafe da alama hakan ya mata matuƙar daɗi. Sai dai suna haɗa ido ta yi saurin ƙoƙarin janye jikin nata, kunya kamar za ta nutse. Riƙo ta ya hana ta damar juyawar. Cikin ɗan dabircewa take ƙoƙarin faɗin, "Ka yi haƙuri, ni Allah ban san ma." Rufe rufe mata baki da nashi ba tare da ya bari ta ƙarasa faɗa ba. Duk yadda ta so ƙwatar kanta ba ta samu damar hakan ba. Dole ta nutsu ta bar shi ya gama yamutsa ta son ransa, tsoro kamar ya kashe ta. Don a tunaninta za a tafi next level ne. Da ƙyar ya iya yaƙar kansa ya bar ta jin an sake kiran sallah na biyu. Ya sauka a gadon da ɗan zafin nama ya faɗa toilet. Ruwa mai ɗumi ya sakar ma kansa yana mai sauke nauyin numfashi da rintsa idanu. Sunan Allah ya dinga ambata dan ya san lalle akwai matsaloli ma ba matsala ba. Gashi da alama Rauda tamkar Amna take, ita ma za ta yi shegen raki duk da ita ba da ba sikil ɗin ba. Dole ya haɗa har da wankan lada. Ko da ya fito ya mata maganar ta tashi bata motsa ba don kunya har ya zura jallabiya ya sa turare ya fice. Sai dai ya gargaɗe ta kar ya dawo ya same ta a kwance bata tashi ta yi sallah ba. Ta kuma sake shiga ruwan zafi, in ba haka ba ya dawo da kansa zai sake gasa ta. Rauda da gaba ɗaya a firgice take da Ramadan ta miƙe da sauri bayan ta leƙo ta bargo ta tabbatar ya fita. Toilet ɗin ta afka ita ma ta watsa ma jikinta ruwa da ƙara gasa ko'ina. Duk da dai alhamdulillahi garas ta tashi yau, sai dai rashin jin ƙarfi na sabo. Ko da ya dawo a saman sallaya ya same ta tana karatun Alƙur'ani, hakan ya masa daɗi sosai. Sai shi ma kawai ya zauna suka ci gaba da yi tare, duk da mamaki ya matuƙar ɗaura kan Rauda. Jin yadda yake karatu a natse cikin daddaɗar muryarsa mai faɗi da amo, da gaba ɗaya ta danna ƙarfin tata siririya mai zaƙi. Sun yi karatun da yawa sannan suka yi addu'a, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba sai dai ya kafe ta da idanu. Jin yadda yake karatu a natse cikin daddaɗar muryarsa mai faɗi da amo, da gaba ɗaya ta danna ƙarfin tata siririya mai zaƙi. Sun yi karatun da yawa sannan suka yi addu'a, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba sai dai ya kafe ta da idanu. Ɗan ɗagowa ta kaɗan sai suka haɗa ido. Za ta maida ya riƙo haɓarta da hannun damarsa. "Kar ki kuskura ki rufe idanuwan nan," ya faɗa da sauri. Ganin tana niyyar lumshe su kuwa. Yanda ta ji babu wasa a furucinsa ya sa ta dakatawa. Sai dai ta ƙi yarda su haɗa ido. "Ni ba na son irin wannan gaisuwar ga matata, shi yasa ban taɓa amsa miki ba." Duk yanda ta so jurewa kasawa ta, sai da ta ɗago ido ta kalle sa, sai karab a cikin nashi da launinsu ya canza. Ƙwayoyin cikinsu baƙaƙe masu ƙyalli ya juya mata cike da tabbatarwa. Ta rissunar da nata, tsigar jikinta na tashi don ta rasa abin cewa kuma. Zuciyarta na tunanin, banda gulma irin tashi, wace gaisuwa ce kuma bayan wannan da aka bambanta tsakanin mata da miji da sauran mutane? Ita dai tunda ta taso a gidansu irin wannan ta ga ana ma abbansu. A bazata kawai ta ji saukar lips ɗinsa a saman goshinta. Kafin ta dira numfashi ya sauke su kan lips nata ya bata light kiss. Har ya janye kuma ya sake maidawa ya cafke su da kyau yana matsa hannunta da ke cikin nashi tsam. A gwama ta dinga fidda numfashi kamar yadda nashi ke fita a harɗe. Har sai da yayi yadda yake so sannan ya bar ta don kansa. Cikin rufewar idanu ya lalubi kunnenta. "Wannan ita ce nake buƙata a kowace safiya idan mun tashi. Da kuma idan na dawo aiki shine sannu da zuwa na." Tab, ashe kuwa akwai tsallen baɗake. Cewar Rauda a zuciya. A fili kam yadda ya maganar babu wasa a ciki ya saka ta jinjina masa kanta kawai ba tare da ta ce komai ba. Miƙewa ya shi ma ya miƙar da ita ba tare da ya sake cewa komai ba. Dolenta ta bi yanda yake so suka koma gado bayan ya cire mata hijab ɗin ya bar ta da abayarta. Dan shi ma yana son kau da kansa ga abin da zuciyarsa ke bijiro masa. Fargaba ta hana ta barci har sai da ta ji yana sauke numfashi a hankali alamar shi ya fara sannan ta yi nata ita ma. Tunda ta ga ba abin da take tsoron ba ne ba zai faru. Jihar Illa Hutawa.
A hutu hakan kowa ya ga Malam ɗan Azumi yanzu sai ya matuƙar mamaki. Dan kamar yadda ya ƙudiri ƙara sabon aure ya auro dalleliyar budurwa sabuwa dal a kwali. Kai da ka ganta ka san 'yan kuɗin ta biyu, ba ƙaramin tashin hankali Larai ta shiga ba. Dan sai ka ɗauka ma wani sabon hauka ne ya hau kanta. Da ta nemi birkice masa sai ya aika ta gida ta je ta huta. Roƙo iya roƙo ita da su danginta amma ya birkice musu ƙememe. Dama fitinarta ta ishe shi. Ga baƙin cikin raba su da masoyiyarsa Asabe da har yanzu ko ɗigon son ta bai bar zuciyarsa ba. Ganin haka Baba Nafi ta ƙara kama kanta da mutuncinta a gidan.
Don tun dawowar Inna da ƙaninsa da matarsa, dama gidan ya sake zama sai a hankali. Ga dai jin daɗi yanzu a cikinsa, amma kowa zaman haƙuri yake da ɗan uwansa saboda fitinar surukarsu daban ce a rayuwa. Shi kuma Malam Dauda na biye mata don duk haukarsa yana ƙaunar innarsa. Tun an rarrau da alaƙar zumunci mai ƙarfi ke tsakaninsa da hakimi. Haka ma jama'ar gari sosai suke respecting nashi, kowa burinsa ya zama abokin mu'amalarsa. Kai ko sirikin shugaban ƙasa fa ba wasa ba. Da wannan damar Malam Dauda kan samu na hura hanci sai ya zaɓi wanda ya so a yi zumuncin. Shi da Malam Gambo ne dai ana nan tub da taya. Sai dai bai san Malam Gambo na ta masa zagon ƙasan ƙoƙarin kiran Asabe a waya ba kullum. Wani lokacin har da mata ɗan test na soyayya don 'yar sakandare ɗin nan dai shi da Malam Dauda sun yi ta. Ita Asabe har zuwa yanzu bata san wane ne ba. Dan tun tana share sa da masa masifa idan ya kira ta har ta ɗan fara kula shi.
Hakimi da ya fahimci rawar kan Malam Dauda bata rusuna ba sai magiyar kuɗi da ke neman ɗora su a wani layin. Bayan wanda yake kai ya sa shi ƙara jinsa a jiki yana masa nasiha. Ya kuma ba shi sarautar da ta tilasta shi kullum zuwa gidan hakimi a yi fadanci da shi. Ko da yake mugun ɗagawa da faɗi yake da sarautar. In ma ka kira sunansa baka haɗa da sarautar ba ko kuwa ka ji barbaɗin jaraba. Daga sama har kai zai zuge ka yana hura hanci da kiran shi ya wuce raini ai.
Sirikin shugaban ƙasar yake fa shi baki ɗaya. Baba sama baba ƙasa yake kiransa kuma sai ya risina yake gaishe shi ko da a waya ne balle wani ƙaton kawai da talauci ya makatutu. Allah ya bar mana Malam Dauda. Ya sayi ‘yar kwarubar motarsa ana yanga da ita kwana biyu ta birkice, cike da masifa ya maida wa bakaniken da ya saida masa ya ce wallahi ko ya dire masa kuɗinsa ko kuma ya sa a zo daga bingo a ta kwaikwaye sa. Ya san dai uban matar shugaban ƙasa yake.
Da farko bakaniken ya ɗau abin wasa, don mahaukaci ma suka maida Malam Dauda shi da yaransa. Sai ko gashi ko mintuna 20 bai yi da barin wajen ba motar 'yan sanda har uku sun zo sun yaye su gaba ɗaya har yaran nashi. Don kuwa Malam Dauda yana zuwa police station DPO da a yanzu ya gama haddace sa, shi da yaransa ko da ɗimbin alkhairin da suka samu a ranar auren 'yarsa da shugaban ƙasa suka yi masa tarbar mutunci. Har da matsar ƙwallar munahinci wajen faɗa masa abin da aka yi masa a gareji. Rai ɓace DPO ya ba ma yaransa umarnin zuwa a kwaso su, yana ba ma Malam Dauda haƙuri. Baba ai kun wuce ko kallon banza yanzu a ƙasar nan, ku ne fa iyayen masu ƙasar. Ga mu nan tun da ɗanku ya hau mulki albashin mu ma ninka shi aka yi tsabar adalci na wannan shugaba. Ai mu babu abin da muke sai fatan alkhairi a gare sa, mun kuma tabbatar lalle matasa masu jini a farce ƙasar na ya ke buƙata irinsa. Allah ya ƙara masa zaman lafiya da matarsa nan da watanni a sake zuwa taron suna na ya muci mu sha mu yi warkan. Dan muna alfahari First Lady tamu ce wallahi. Daɗi kamar zai kar Malam Dauda ya dinga washe haƙora yana sake baje babbar rigarsa. Dan ɗinkunan alfarma da Alhaji Hamid Taure ya masa na biki har kala 10 su ne suka zama na faɗi yanzu a gari. Lokacin da aka shigo da su gali a ɗage Malam Dauda yake kallon su da watsa hannaye gaba. A rufe man su har sai na manta da wanzuwarsu sannan a tuna min. Cikin roƙo da magiya bakanikan nan ke roƙon Alhaji Dauda. Dan tuni fa dama gargaɗi yake a bar kiransa Malam Dauda. Amma ko kallonsa bai yi ba cikin takun ƙasaita ya buga babbar rigarsa aka fice. Dan DPO ya ba da motarsa a mai da shi gida. Kwanakin kanukan nan 4 a ofishin 'yan sanda sannan ya bari aka sake su da sharaɗin maido masa kuɗaɗensa nan da sati guda. Hakan ko aka sai ga su da kuɗaɗensa cif sun kawo. Ya dinga antaya masa harara yana sake baje riga da hura hanci.
Bayan ya koma gida ne ya nemi kuɗin ya rasa da kwana biyu shine ya yanke jiki ya faɗi. Har sai da aka kai su asibiti. Wannan ne dalilin zuwa su Fatisa duba shi har suka sanar ma Rauda. To a yanzu haka dai ya haɗa duk yaran gidan nasa da matan ya tabbatar musu.
Idan kuɗinsa ba su dawo ba, naira 700,000, wallahi su ma sal zai sa a zuba su har sai sun magantu. To, bara mu ga ta inda kuɗin Alhaji Malam Dauda sarkin shugaban ƙasar Naya za su fito. Bingo City, Taura House. To mai saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.